Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. A yi sauraro lafiya. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji kawar da zancen, don na san yanzu za ta fara kuka, ni kuma ba zan iya daurewa ba. Da kin ji gidan ƙawarki Hafsatu ɗina yanzu fa tare da za mu zo. Tayi ta faman tsokana, ashe ba mutuwa ce kaɗai ke raba mutum da iyayensa ba, har da aure. Tace ƙwarai kuwa, kenan wata rana ke ɗakin ki ke kaɗai. Mun sha hira sai wajen 12 na yi sallama da ita na zarce gidan amarya Hafsatu. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu shiga. Da gudu ta taho ta rungume tana murna kamar mun shekara ba mu haɗu ba. Na ture ta, ke kar ki karya ki, na ga kina ji da ƙarfin amarci. Na wuce na shiga ɗakin na zauna kan kujera, komai tsaf-tsaf gwanin ban sha'awa, sai ƙamshi ke fita a hankali. Gashi ta sha kwalliya cikin sababbin kayan lefen, tayi kyau. Nayi kewarta Amarsu, har Maniru ma ya ce na gaya miki yayi missing ɗinki. Lol, wayyo na ji daɗi, yau ni Maniru ke missing ɗina, ko da gida ne bai taɓa zuwa ba, amma Yaya Yusuf yakan zo har sau uku yana duba lafiyata. Na ce kin san mutumin naki da ra'ayi, tunda ya fara kewarki zai zo, ko ba yanzu ba, ko da yake sun faman shuka wake ne. Ta karɓi haka ne fa, damuna ta zo ƙarshe, bari na kawo mana abinci, daman bana son na ci ni kaɗai. Taliya Hausa ta kawo mana wanda ya ja manja da barkono ga Royco a kai. Na ci sosai don rabona da in ci abinci haka manta ga abin da na fi so kenan take, tunda yaya shi ma cimarsa kenan. Hafsa ta tambaye ni, kin tuna yaya ko? Na tura kwanon gefe ina cewa anya kuwa akwai wani ranar da zata fito da ban tuna shi ba, ko jiya ma na yi mafarkinsa a yanayinsa na kullum, fuskar nan sake yana murmushin da ya saba, har na ga yayi wani kyau da ƙiba. Tace mutuwa kenan yanzu, duba Hamza da yayi wa yaya alƙawarin zai bar ni na cigaba da karatu a gidansa, amma gani baya raye. Da na fara tuntuɓarsa da zancen batun school, sai ya ce sam bai san haka ba, wai iyayensa ba za su yarda na dinga zuwa makaranta ba, tunda ya sa iyayenmu ba magana za su yi ba, don boko ba damuwarsu yayi ba. Ta sauke numfashi yayin da muryarta ta fara rawa. Sagira, tun yanzu na fara kula Hamza yana da rashin yi min wulaƙanci, mu dai mun rasa mai share mana hawaye. A nan ta fashe da kuka. Nace haba Hafsa, kar ki faɗi haka, insha Allahu ba zai wulaƙanta ki ba, masu share miki hawaye kuwa suna nan, ko Munir ya isa muyi taƙama da shi. Tace ina Sagira, Munir yana da mugun zafin rai, haka Yaya Yusuf, amma shi Yaya Ahmad komai nashi cikin hankali yake, yadda idan yayi maka magana dole ne ka saurare shi da kunnen basira, don a nutse zai ki magana ku bambanta. Nace haka ne, amma kar ki manta Allah ya halicce mu, shi zai kare ki daga addu'a, ki yawaita karatun Ƙur'ani, Allah zai yaye miki dukkan damuwarki, sannan zuciyarki zata dinga sanyi koyaushe. Babban abin ina gargaɗar ki da kar ki kuskura kice zaki kai ƙarar Hamza gurin Abba ko wajen kowace ƙawarki, kiyi maganin mijinki da ita, don duniyar yau abar tsoro ce. In dai har da sallah azahar rabi ta Abba kira na yanzun nan saura, ko sallama da Hafsa ban yi ba don tana sallah. Tun daga zaune na ji wani ƙamshi mai daɗi, ina shiga na ga har da Baffa. Na yi farin cikin mugun zuciya, gaisuwar sama-sama. A hankali na tashi, sai na ga kamar fuskokin su ba walwala. Baffa ya ce Sagira, baki ga baƙuwa ba ne? Wallahi ko lura da wata baƙuwa ban ba har sai da Baffa ya faɗi haka. Mun haɗa ido, a gabana ya sake faɗuwa, don ta bani tsoro saboda tsananin kyanta da kuma ƙayataccen shigar da tayi kamar aljana. Ban taɓa kallon mace mai kyanta ba. Na tambayi kaina, shin ina kuma su Baffa suka samo wannan abin mamakin? Sai na ga tana murmushi har da kiran sunana cikin murya mai daɗi saurare. Na gaishe ta cikin sanyin jiki, ina jiran abin da iyayena za su gaya min. Abba ya katse min shirun da muka yi cewa to Sagira, wannan matar ita ce matar baffanki Mansur da ke Abuja, wato yayana da muka fito ciki ɗaya, kuma ita ce takwararki, amma an ce mata Mami, ko da yake baki san su ba, bana tsammanin ko labarin su kin taɓa ji, amma ita maman ta taɓa zuwa tun kina yarinya a lokacin ummanki tana da rai, sai dai ina ganin ba za ta gane ba tunda a lokacin da ta zo ta buƙaci ɗaukar ki, amma Malam Bashir ya ce ki ƙanƙanta sai da ta ƙara zuwa yayi mata alƙawarin har tafi da ke. Cikin ikon Allah bai kawo ba sai yanzu.
Kuma ta zo ne musamman akan bakanta na tafiya da ke Abuja. Kin san kuwa matsayin alƙawari a wajen Allah, duk wanda ya karya ya zama munafiki. Don haka zaki bi ta, in ya so ki riƙa ta tamkar yadda kuka zauna da nanin ku a matsayin uwa. Baffan ki Mansur kuma uba ne daidai da mahaifinki. Sai ki tashi ki kintsa kayan ki don yau ɗin nan zaku tafi. Kallon sa kawai nake cikin al'ajabin abin kunnuwana suke ji. Na sake kallon matar, tsoronta ya ƙara kama ni duk da na bi su da ido ina mamakin. Idona ya tsaya akan Baffa inda ya murmushi yace, "Sagira, haƙuri zaki ki bi ta. Allah ya sa zaman ki can ya zame alkhairi a gare ki, don komai kika gani ya faru yin Allah ne. Ke dai kar ki watsar da tarbiyyar da aka yi miki, sannan ki riƙe addini sosai. Tashi ki gyara." A ɗaki na samu Nani tana shirya min kaya tana kuka, nima a take na fashe da kuka nace, "Haƙuri zamuyi, Sagira." Na durƙusa tare da kamo hannunta ina cewa, "Nani, bazan iya barin ku ba, bazan iya ba Nani, ni dai na shiga uku, rashin Yaya Ahmad na neman illa rayuwata, yanzu kun yarda na bi ta har wani gari mai nisa inda ba wanda na sani ba kowa." Na tace, "Ba komai Sagira, haka Allah ya ƙaddara miki, daman rayuwar kenan, komai na iya canzawa, tashi kar raina ya ɓaci." Abu kamar wasa a mafarki wai yau ni zan bar garinmu zuwa wani gari da ban san ban taɓa zuwa ba, amma a yau ban yi tsammanin na yi nadamar rashin auren Yaya Yusuf da an ce matar ta zo tarar da ina gidana ba yadda ta iya, dole ta haƙura ta koma. Amma yanzu fa bani da zaɓi don Baffa ya riga yayi mata alƙawarin tuntuni. Wace irin jarabawa ce wannan? Allah kayi min kai akai akai, ya Allah ka jaye min zaman dirsan na yi ina kuka na fitar da rai. Nana ta kai ya shigo tare da sababbin kaya a hannunsa, atamfofi biyu, shadda ɗaya da lace, sai doguwar riga da karkataccen inna wure da kayan kwalliya wai a cikin kayan aurena da Yaya ya haɗa aka ɗebe min. Na ƙara rikicewa da kuka, mutuwa ce ta jawo ni da Yaya na da rai, duk da haka ba zai ta kasance da ni ba. Sai dai daman ya sha gargaɗa ta akan na yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Na miƙe tsaye a lokacin da Abba ya umarce ni da haka, wai kar yamma tayi kuma kuka ya isa haka. Da ƙyar na fita daga ɗakin Nana, cikin kuka ta rungume ni da ni har ɗakin zaure. Yaya Yusuf ne yake riƙe da jakar kayan, shima har da hawaye yake. Baffa ya ce, "Ki ƙara kin da Dada da Hafsa." Na girgiza kai na sake hannun Nana har wajen mota Abba ya raka ni yana riƙe da hannuna yana kewaye da motar suna kallon mu. Kusan sha'anin ƙauye ana ga mota ba a taɓa ganin ta ba. Direba ya buɗe na shiga gidan bayan su Abba kuma na tsaye da matar, amma ban ji abin da suke faɗa ba. Na kaina kuka ma ya gagare ni, sai ajiyar zuciya nake. Ina ji ta shigo motar, Baffa ya leƙo ta windo ya ce, "To Sagira, Allah ya kiyaye hanya, ya haɗa fuskokin mu da alheri." Ya bani tausayi, hawaye suka sake zulalo min. Direba na tada mota zuciya ta buga, na ɗaga kai muka haɗa ido da Maniru yana tsugunne, hawaye na sani ɗaga ido na ina kallon sa har muka kulle na kifa kai jikin motar, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake karanta har na ɗan zuciyata tayi sanyi. Ƙwalla ma zafi da ke sauka bisa kunne na har ma kusan fita gari tana ta rarrashi na, bani da sauraron ta. Manzo daidai gona Yaya Ahmad muka tsaya don ƙarawa lagireton ruwa. Ganin motar ya sake tayar min da hankali inda na hangi gonar ta yi kore shar, in dinga cewa ikon Allah kenan. Shuka abu ba hannunka ba amma ba zaka ga yinsa ba balle da ce kuka na ya tsinka ta matso kusa da ni cikin sanyin murya tace, "Sagira, kiyi haƙuri, ban ɗauke ki daga gidanku da niyyar wulaƙanta ki ba. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zaki kasance mai alfahari da zama da ni. Abin kawai da nake so shine ki ɗauke a matsayin uwa. Tun da ranar da na fara ganin ki kina ƙarama nake son ki, har mafarki nake yi. Na miki alƙawarin riƙon tsakanina da kinji my baby. Na san yes, rabuwa da gida ba zafi, amma inda zaki je ma ai gida ne, kowa na son ki, suna son ganin ki, kullum sai na yi musu hirar ki." Sanyin motar da ƙamshin sa yasa na lumshe ido na bai kuma na ambaton sunana Allah mai girma da daraja. Zuciyata kuma na gida, ina tunanin yadda Dada da Hafsa za su yi in suka ji labarin tafiyata, ko yaya rayuwar gidanmu zata kasance. Na san Nana zata yi fama da kewa, babu ni ba Yaya Ahmad kuma ba Hafsa. Allah sarki, rayuwa kenan. Sai yanzu na ƙara tabbatar da wuya ɗan adam ya dawwama cikin Cikin matsiya ɗaya farin ciki ko baƙin ciki. Da waɗannan tunane-tunane muka isa babban filin jirgin sama na Yola don jirgi yamma za su shiga zuwa Abuja. Na hangi jirgin sama reras nan da nan ta fara bugawa ras ras. Abuja, birnin tarayya Abuja. Haƙiƙa ta samu suna ne na birnin tarayya don ganin yadda garin ya tsaru. Wannan ma ba don isowar dare muka yi ba, ni ban taɓa zuwa gurare ba don ko a Yola ban taɓa zuwa ba, amma yau gani cikin Abuja da ke labari kullum a rediyo, garin shugaban ƙasa, garin duk wasu kwamishinoni, gwanin gwamnan ƙasa. Nan take cikin muka riƙa wuce a manyan gidaje, aka shimfiɗa mini kwalba nan da nan. Shagala da kallon ƙauyanci, ita kuma matar tana ta hira da direba da ya ɗauko mu a filin jirgin sama, har tana yi mana bayanin ko na waye, shi kuma ya shiga yi min sannu da zuwa da ba adadi har yaushe ya sa kamanni. Gida da muka tsaya aka buɗe mana ƙaton gate ya razana don ban taɓa kallon irinsa ba ko hoton gidajen Turawa da nake gani. Anya ko ɗan uwan mahaifina da zai mallaki wannan irin dukiya har ya je irin wannan gida bai tare da ya azawa baffa na ba? Kai ni tunda nake ban taɓa jin ko labarin wai Baffa na da wani ɗan uwa ba sai Abba. Muka buɗe ƙofar da aka yi mana katse min tunani. Mutumin sai fara'a yake yi yana sanye da kayan sojoji. Motar ta zagayo inda nake tace, "Kun ga ƴata ko?" Ya shiga washe baki yana cewa, "Wallahi tayi kyau Hajiya, kamar ke." Tace, "Kai kaji baba sai da Sagira ai ta fi ni kyau. Ina ɗan uwanka?" Yace, "Oga ya aike shi." Haka suka shiga cikin gida tana riƙe da hannuna. Kafin ta buɗe ƙofa tuni suka buɗe, wasu ƴan mata uku na gani suna rungume ta suna "Mommy oyo." Tace, "Don Allah kar ku kada ni, ko ba ku ga baby na ba ne? Haba." Suka yo kaina cikin murna suka rungume ni, sauran kaɗan na ƙasa. Ta ɗaga murya, "Kai amma Umma baku da hankali, so kuke yi ku yarda bebin tawa." Ya ɗaya suka ce, "Mami, murnar zuwanta muke." Ta ƙarshen kuma ta shafe fuskata. "Mami, bebin naki akwai kyau da yawa." Tayi dariya. "Don Allah mu shiga ciki don mu kwaso kayan da mun gaji." Na riƙa mami mamakin me yasa gaji ban wannan daɗin jirgi da muka sha da mota, ko da yake sha'anin masu kuɗi sai su. Suna riƙe da ni har zan gudu muka shiga cikin falon. Bazan taɓa iya kwatanta muku shi ba don tsabar kyau, ya haɗu na ƙarshe. Kafet ne da ƙafa da tawul sai lotion ya sha wani sanyi nake kaji ta ƙasa. Duk abin da nake gani a falon baƙo ne a wajena don ban taɓa koda mafarkin ganinsa ba. Don rashin son kula ni sai da na saki baki wajen kallon kayan falon. Da na lura sai na ga ashe gidan bene akwai matattakala hawa sama ta falon. Da na zauna kan kujera nan take na nutsu tamkar ba hannuna yayi ba. Irin wannan haula sai daula ta zaunar da mutum. Mami ta dube ni tayi murmushi, ko ta gane irin kallon ƙauyancin da nake yi ne, mai yiwuwa ma tayi min magana ban ji. Ina fama da kalle-kalle ta sha shiga kiyi wanka sai ki ci abinci. Ke Umma, kai ta ɗakin da na sa ku gyara kafin na tafi. Ɗakuna uku na gani gajeru. Na farko muka shiga ɗakin yana da girma duk girmansa, sai na ga gadon da ke ciki yayi cif don gaba ɗaya. Umma tace, "Kiyi wanka, ga banɗaki a ciki, sannan akwai kaya a bedroom." Ta fita ta bar ni. Tsaye ina kewar ɗakin kallo ko na sabuwar amarya albarka. A hankali nake tafiya banɗakin don ganin in wurgi zan iya karyawa. Da na fito daga wanka na shafa mai da Abba ya bani cikin kayan aure na mai ɗan karen ƙamshi, sai da na hoda ban buɗe wurin wobin balle na ɗauko kaya, sai na sake doguwar riga shima a cikin wanda Abba ya ɗebo min. Nan da na ga hikimarsa, wato don kar a raina ni gara nima na zo cikin ruɗin rufin asiri. Da nan da nan talakawa suka don kar a raina ni asiri daidai talaka bayan ma kala uku daga cikin ɗinkakku da lace ɗaya da shadda mai kaban ɗinki. Na ɗauko hijabi ina tunanin ta inda zan fara fuskanta na yi sallah isha'i da magariba da ban ga har ana kiran isha'i. Na ji tsakin abin bana son kenan lokacin sallah ya wuce. Na ji an buɗe ƙofa, Mami ce ta shigo ta ce, "Ya dai na ganki a tsaye?" Na yi murmushin dole, sallah nake son yi kuma ban san gabas ba. Ta nuna min inda zan fuskanta, sannan ta buɗe wardrobe ta ɗauko sabuwar sallaya ta shimfiɗa turare ta miƙo min, inda kin idar ki fito.
Falo ki ci abinci don an gama shiryawa. Ma'ana to mami. Na jero duk sallolin da aka bi na kafin na ɗauko shimfiɗar da wutar, na ɗaga hannaye na sama ina cewa, ya Allah ka sanya na zauna a gidan Ubangiji, ka sanya ya zamo alheri gare ni, in kuma ba alheri ba ne ka bani izinin barin gidan nan cikin sauƙi. Na jero sauran addu'o'in da na saba yi kullum. Nakan yi wa Umma da Ahmed addu'ar samun rahamar gurin Allah, sannan na rufe a salatin Annabi. Ina ba Umma ta shigo, fara'a ta haɗu kenan, ta ce, "Baby, mami ki ta fito ki ci abinci, tun ɗazu mamin ki ke ta ni." Kawunki abinci kala-kala aka jera min gabana, na rasa wanda zan ci. Idona ya kai kan shinkafa jollof wanda ya ja haɗi ya ba da kaloli masu ban sha'awa. Kaɗai don shi kaɗai zan iya ci saboda kayan abincin ba na ko taɓa ganin su ban yi ba. Ciki ko loma 10 na ji na ƙoshi, na ajiye spot komai. Tace lallai sai na ci kowanne saboda ni aka yi. Na duba abubuwa ko mutuwan shida ni ba za su iya cinye ba. Wallahi na ƙoshi mami, kin san mun ci abinci a jirgi. Ta cika kofi da ruwan lemo ta miƙo min, dole na shanye ina ajiye kofin. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Don Allah ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, sai kun ji mu.